Gasar wasanni ta ƙasa karo na 22 wadda za a gudanar a jihar Ogun za a fara gudanar da ita ne a ranar 16 ga watan gobe. Wannan gasa, wadda aka fara aiwatar da ita jim kaɗan bayan kammala yaƙin basasar Najeriya, an fara gudanar da ita ne da zummar ganin cewa an inganta haɗin kan ƙasa da kuma fahimtar al'umma da ke sassa daban-daban na wannan ƙasa. Wutar ɓalin wannan wasa ana zagaya da ita zuwa jihohi da ke faɗin ƙasar nan, wanda ke nuni da shirye-shirye na fara gudanar da wannan gasa. Zuwan wannan wutar ɓali zuwa jihar Kano ya zo da alƙawura da dama daga hukumar wasanni ta ƙasa na tabbatar da cewar an gudanar da gasar wasannin bisa cikin nasara kuma ƙayatacciya.
Sa na haɗin kai gabaki ɗaya, wanda shi yake kawo sport, abu ne da yake kawo mutane gabaki ɗaya. To kuma tradition ne na kowane shekara da za a yi wanga, da kowane state sai ta anshi wanga torch ɗin, kamar yadda ake yi a Olympics.
Gwamnatin jihar Kano da hukumar wasannin sun jaddada aniyarsu ta tallafa dukkan 'yan wasan don ganin cewa an samu nasarar da ake fata yayin wannan gasa.
Gwamnati ta ba shi goyon baya, ta amince masa cewa a tafi, a tafi, a je a yi nasara. Dama mu ba baya muke ba, Kano kullum. Mun tafi da masu kyau, kuma da masu kyau za mu dawo, insha Allah.
Bangaren gwamnati za su samar da resources da duk abubuwan da ake buƙata na gudanarwa. Mu kuma ɓangaren 'yan wasa za mu iya ƙoƙari mu kawo gwalagwalai da medals wannan state din, insha Allah.
'Yan wasa 175 ne ake sa ran za su wakilci jihar Kano a gasar wasanni daban-daban da za a fafata a wannan gasa ta bana. Habib Hussein, labaran NTA.